Ba yanda za a yi ƙasa ta zauna, gara Najeriya ta tashi akan ana zagan mana annabi. Wallahi tallahi gara mu zama 'yan gudun hijira, domin ba mu da wani amfani a duniya. Wallahi gara a ƙona gidajenmu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kafin mu fara komai, za mu kira Malam Muhammad Awwal ya karanta mana Qur'ani ko da minti 2, sannan mu ci gaba da abin da mu ci insha Allah. Malam Muhammad Awwal, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة، بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا.
Ka ji yadda mu Alƙur'ani, muna fatan Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu. Yau 15 ga watan Zulhijja, hijira 1447, wanda ya daidai da 31 ga watan 5, 2026 miladiya. Za mu shaurari malama cikin wannan gida mai albarka na Abubakar Sadiq ɗan gaske. Aka shirya wannan lacca mai taken bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce tafarkin tsira. Daga jin wannan kalmar kai ka riga da ka san babu abin da za mu shaurara a gurin malama sai ɗabi'u da biyayya da ɗa'a da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karantar da mu a Qur'ani da kuma hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Gaskiya wannan maudu'i din ya dace da sunan shi ne wannan gida, wanda kullum fafutukarsa da faɗarsa shi ne ya za a yi biyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya za a yi saki kowa a bar kowa a kama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A wannan lacca ɗin sai ta yi daidai da abin da yake da'awa a kai, cewar bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ita ce tafarkin tsira. Allah Ubangiji ka tsiratar da mu akan bin hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kafin na kira malama masu yin karatu, mata da manya-manyan malama, ɗaya daga cikinsu shine Dr. Rabi'u Umar Musa Rijiyar Lemu, sannan kuma da Dr. Abdulkadir Sale Kazaure. Wannan sura za mu ji wa'annan gwalagwalan maganganu game da bin tafarkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kafin shi ya zama ya shirya, idan Malam Mahmud Misau yana nan, sai ya zo shi ya gaya mana shi waɗansu kalmomi cikin abiyat nasa akan bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce tafarkin tsira. Sannan kafin nan ɗaya daga cikin malamin ya zo shi ya kora mana karatu a kai. Malam Mahmud, idan kana kusa, bismillah, Allah ya kawo ka lafiya.
Annabinmu fa annabin ne, sannu jagoran mutane. Farko Allah na sanya, wanda ya yi ɗaya ya fi gayya, shi ya ɗaukaka annabinmu ya zamo a saman samanmu. Annabinmu fa annabin ne, sannu jagoran mutane, wanda ya wuce duk mutane, ƙauyuka duka har birane, komai ya faɗa hakan ne. Annabin da zuwan shi ne nan ya samu ka fara cika mutane. Annabin da ya haskake ƙauyukan Maka har da cikin birane. Annabin da ganinsa in ka yi imani cika martaba ne. Annabin da ya zama dubi a da kuma har yau ginshiki ne. Annabin da yawaita yi mai salati shi ma duk tsari ne. Annabin da idan aka yi kuskure zai ɗauka kuskuren ne. Annabin da idan mutum har ya ce bai son shi rashin sani ne. Annabin da idan ku har kai ka san shi ka ƙi shi hakan ɓata ne. Annabin da ya jura wauta wajen wasu wayawayen mutane. Annabin da Ubangiji ke tsare shi da duk sharrin mutane. Ni yaban shi ba zan bari ba, ba zan wuce ka'ida ba, shi ba Allah ba ne ba, bai kama da mala'ika ba, shi fa ba Allah ba ne ba. Annabin da dukan halittu karanka ta kafke mai maraba. Annabin da idan ya zo zai yi kyauta ke cewa a ɗiba. Annabin da munafukai sun yi sun yi sukai, sun yi sun yi sukai shi ba sa iya ba. Annabin da ake siffanta, annabin da ake ta siffanta kyau nasa har yau bai tuke ba. Annabin da ya zo da haske da har yau hasken bai dushe ba. Annabin da ya watsa shirka ya sa arna suka daina gaba. Annabin da ya zo da kairin da har abada ba zai gushe ba. Annabin da kamar sagun kyau na halaye ni ban sani ba. Annabin da idan ya ce to faɗin shi ba zai zamto kure ba. Gun halitta ba irinsa, shi kairi ne da kansa, in kana fatan saninsa ko fahimtar mu'jizarsa, ga kaɗan daga martabarsa. Annabin da ilahu baya kiran sunansa wajen kiransa. Annabin da mala'iku ne suke sauka in an taɓa sa. Annabin da akwai sila sansana tsantsa a cikin tsatsonsa. Annabin da giragizai ne suke masa rumfa don tsare sa. Annabin da kututture ke ta kuka don zai sauka kansa. Annabin da ya je sama ya ga al'ajabi da idanuwansa. Annabin da ya sanya hannu abinci ya ƙara zubin yawansa. Annabin da wata ya tsage ya faɗo domin gaskata sa. Annabin da ruwa yake bulbula a tsakanin yatsukansa. Annabin da kamarsa duk duniya san babu gwani irinsa.
Shi fa ba sharri a gunsa, ya wuce duka masu gasa, ko a ce wani ya tutse sa, dan ana wahayi a kansa, balle a ji an ƙure sa. Annabin da dukan halittu suke fatan ceto a gunsa, annabin da yake ta roƙo na sassauci don al'umarsa, annabin da sukan ji tsoronsa arna tun kafin zuwansa, annabin da ƙasa ta zamto masallaci bayan zuwansa, annabin da ya zam na farko a tasowa in an yi busa, annabin da idan ka so shi kana son Allah ne da sonsa, annabin da akan yi mai tambaya Allahu ya ba da amsa, annabin da muke ta fata muna roƙo mu ga mun ishe sa, annabin da muna buƙatar zuwa makaranta don saninsa, annabin da ya ba da dama da kansa ya zaɓi a zararansa. Ba wanda ya kai shi gunmu, mu shi ne ginshikinmu, garkuwa ne shi a gunmu, wanda Allah ya yi a kanmu, gaisuwa gun annabinmu. Annabin da ya sha wuya gun Ƙuraishawa kafin zuwanmu, annabin da ya dinga yaƙi da arna kan ‘yanci ya samu, annabin da yake ta fata yana shauƙi da ganin zuwanmu, annabin da ya jura wauta da shashanci gun al'umarmu, annabin da a ran ƙiyama muke fata mu ga ya kula mu, annabin da a ran tsayawa gaban Allah zai fanshi kanmu, annabin da cikin wasiyarsa har da tsare haƙƙi a kanmu, annabin da cikin wasiyarsa har da tsare haƙƙi a kanmu, annabin da hali da aikinsa ne ya zamo koyi a gunmu, annabin da a kansa ba ma gudu sai dai a kashe dukanmu. Kai bara in dai taƙaice, in bar wani kauce-kauce, in tsaya in buɗe zance, shi tashi fa mu'jiza ce, barbatun wata yaudara ce. Annabin da Ubangiji shi ya ce abi ba wani kauce-kauce, annabin da zuwansa gun alami na gaba ɗaya rahama ce, annabin da dukan ɗabi'u na kirki gunsa kawai sifa ce, annabin da idan ka damƙe shi sai ka bi Allah ka yi dace, annabin da da son shi ne za ka so Allah haka ƙa'ida ce, annabin da da son shi ne za ka so Allah haka ƙa'ida ce, annabin da idan ka ƙyale ka ce wani za ka bi hallaka ce, annabin da idan ka bar gunshi to aljanna kawai kamance, annabin da tawalu'u sai ka gan shi a taburma a kwance, annabin da mukan yi koyi da shi aiki, nazari da zance, annabin da yabon shi ɗin nan da na yau sai na ji na yi dace, sallallahu alaihi wasallam.
Shi abin da malam ya taɓa gangaro cikin wannan waken nasa, su kaɗai sun ishe mu wa'azi ko sun ishe mu karantarwa. Ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta fassarawa, ya yi ta mai da su cikin waƙe don mu gane waye annabin, kuma sannan wanda saƙo ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, sannan wanda irin mu'ujizozi ya zo da su. Idan muka fahimci waƙarsa, za mu samu ya karantar da mu abubuwa na sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira babban malami masanin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai kuma ƙoƙarin kare sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, shine Dr. Rabiu Umar Musa Rijiyar Lemo. Zai zo shi yanzu ya gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka ce bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce tsira.
To za mu zo, Malam ya zo ya gaya mana wa irin hanyoyi za mu bi don mu dace da bin wannan tafarkin domin mu tsira. Shine Allah ya ce masa wa in tudi'uhu tahtadu, in ku bi manzon Allah kun shirya. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya ba mu dama da iko ya raya mu muka halarci wannan rana mai albarka a wannan yammaci na Lahadi. A yau muna 14 ga watan Zulhijja, hijira 1447, daidai da 31 ga watan 5, miladiya 2026. Mun haɗa a wannan guri don tunatar da kawunanmu a abin da ya shafi wannan addini namu mai girma, wanda dama shi addinin Musulunci addini ne da ya yi umarni da tunatarwa da karantarwa da faɗakarwa. Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da haka a wurare da dama a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da haka a wurare da dama a cikin Alƙur'ani mai girma. Wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Da haka haɗuwar mu a wannan guri, babban manufar shine wannan tunatar da kawunan mu abin da zai amfane mu a cikin wannan addini namu. Abin farin ciki ne samuwar mu a wannan waje, a wannan unguwa ta Bacirawa, a cikin wannan gida na Alhaji Abubakar Ɗan Gaske, a wannan lokaci mai albarka, lokacin da rahma take sauka daga Allah. Muna roƙon Allah yayin da za mu tashi daga wannan guri, mu tashi muna waɗanda aka gafartawa. ‘Yan uwa, Allah ya halicce mu ne don mu bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta mun. Bautar Allah ƙololuwa shine kaɗaita Allah. Bautawa Allah shi kaɗai, kaɗaita Allah a cikin bauta, kaɗaita Allah a cikin ayyukansa. Akwai ayyukan da ba wanda yake yi sai Allah. Kaɗaita Allah cikin sunayen shi da sifofin shi. Akwai sunaye waɗanda na Allah ne kaɗai, sannan akwai sifofi da Allah ne kaɗai ya sifatu da waɗannan sifofi. Wannan shine manufar halittar mu. Wannan bauta ba za mu yi ta ne yadda muka ga dama ba, a'a, za mu yi ta ne yadda Allah yake so. Ba kuma za mu sanya ya Allah yake son bauta ba sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hikimar da yasa Allah ya aiko mana da manzon Allah. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ne ya aiko da manzon Allah cikin wannan al'umma. A lokacin ma al'umma ce da ba su rubutu ba su karatu, shi yasa Allah ya kira su da al'ummiyun. Allah ya aiko manzon Allah a cikin wannan al'umma dan manzon Allah ya karantar da su, ya tsarkake su, ya mai da su wasu ababen sha'awa a cikin wannan rayuwa, kuma ya karantar da su abin da Allah yake so, ya karantar da su littafin Allah, ya musu bayanin Alƙur'ani, sannan kuma ya sanar da su abin da ba su sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zauna ba tun daga ranar da aka fara masa wahayi. Manzon Allah bai zauna ba wajen karantar da wannan al'umma, wajen shiryar da ita, wajen nuna mata abin da yake daidai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu a cikin garin Makka, ya zauna a garin Makka bayan aiko shi da musulunci shekara 13 yana kiran mutane zuwa ga bautawa Allah. Ya zaga kasuwanni, ya tafi garuruwa, ya yi kira ga ɗaiɗaikun mutane, kuma ya yi kira ga mutane masu yawa, wanda aka samu waɗanda Allah ya wa baiwa da ni'ima, sahabbansa masu girma suka amsa wannan kira a wannan gari na Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gamu da ƙalubale daban-daban, haka nan sahabbansa sun gamu da wahala. Duk wanda ya karanta tarihi zai ga har sai da suka yi hijira zuwa Habasha, sannan aka zo aka yi hijira zuwa Madina, duk ba dan komai ba dan a tsira da rayuwa kuma a tsira da wannan addini. Manzon Allah ya koma Madina, Ya rayu a Madina shekara 10 yana karantar da mutane. Manzon Allah karatu yake bayarwa a cikin gida, karatu yake bayarwa a waje, karatu yake bayarwa a masallaci, karatu yake bayarwa a filin jihadi, karatu yake bayarwa a duk inda yake. Da haka shi yasa ake bibiyan manzon Allah, ake ƙoƙarin a ga ayyukan shi, ake ƙoƙarin a ga me ya aikata. Shi yasa a cikin gida matan shi idon su yana kan me manzon Allah ya aikata, su nakalto mana. Shi yasa Allah ya hore masa, ya bashi dama, ya halatta masa ya auri mace sama da ɗaya, biyu, uku, huɗu. Manzon Allah ya auri har mata 11. Duka waɗannan suna nakalto mana ne abin da manzon Allah yake, dan shi abin koyi ne. Haka nan idan manzon Allah yana masallaci, sahabban manzon Allah irin su Abu Huraira, irin su Abdullahi dan Umar, irin su Abdullahi dan Abbas, irin sauran manya-manyan sahabbai, su kuma suna ganin mai manzon Allah yake, suna nakalto mana. To sai rayuwar shi ta zama gaba ɗaya an taskace ta, babu wani abin da ya buya ko babu wani abin da aka bari sai an nakalto. Wanda bai sani ba ma ni sa'in sai ya ce, ah, yanzu ya za a ce manzon Allah yayi kaza, ai wannan in babanka ne, in kaza ne, ai ba za ka faɗa haka ba. To ai shi manzon Allah abin koyi ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ce kuna da kyakkyawan koyi da manzon Allah. In ba a nakalto ba, ta ya za mu koyi da shi? Amma ni ko kai, ai ba a wajabta ai koyi da ni ba. Zaka kwaikwaye ni ne in na kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa shi manzon Allah ake nakalto komai nashi. In yana bacci a nakalto, in yana cin abinci a nakalto, ya yake tafiya a nakalto, yaya manzon Allah yake zaune da sahabbai a nakalto, yaya rayuwar shi ta cikin gida a nakalto, yaya idan ya je gurin jihadi a nakalto. Saboda me? Dan a samu wancan abin koyi da Allah ya ce muna da shi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya sa sahabban manzon Allah ba su kasa a gwiwa ba, sun lazimci manzon Allah, sun bi maganganun shi, sun bi ayyukan shi, sun nakalto wa na bayansu, su ne tabi'ai. Su kuma tabi'ai sun ji, su ma sun nakalto wa almajiransu, su ma almajiran sun ji, sun nakalto wa almajiransu. Dama manzon Allah ya ce tasma'un wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Manzon Allah ya ce a sahabbai za ku ji, ma'ana za ku ji hadisi a gurina, ku kuma za a ji a gurinku, kuma sannan za a ji a gurin wanda suka ji a gurinku. Wannan shi yasa wannan al'umma take da haddasana, haddasana, haddasana. Ma'ana ba a faɗar hadisan manzon Allah sai daga wane ya karantar da ni, shi kuma daga wane, shi kuma daga wane, shi kuma daga wane. Domin naƙali ne daga naƙali daga naƙali. Kuma a cikin al'ummu ba al'ummar da Allah ya wa baiwar wannan ta kiyaye maganganun annabinta da ayyukan annabinta sai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa littafan hadisi ga sunan ko ina. To wannan abin da manzon Allah ya zo ya koyar, da abin da ya faɗa, ya yi umarni, da abin da ya aikata, da abin da ya tabbatar, shi ake kira sunna. Kuma shi ne kiran duk wani Ahlus sunna idan ya ce ka taho zuwa ga sunna, yana nufin ka zo ka yi koyi da abin da manzon Allah yake yi. Ba shi da wani wanda yake kira zuwa gare shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Biyayya ga manzon Allah ginshiki ne, tushe ne a babin ƙauna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Alqadi Iyad cikin littafin sa Ash-Shifa da ya zo zai bayanin alamomin son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, alama ta farko da ya fara kawowa shine koyi da manzon Allah. Shi yasa in ka bi Alqur'ani sama da guri 30 Allah yana magana a yi wa manzon Allah da'a, a kwaikwayi manzon Allah, a bi shi, a yi masa biyayya. Saboda me? Shine abin da yake nuna haƙiƙanin ƙauna. Kai hatta Allah madaukakin sarki ba ka zama mai ƙaunar Allah sai in kana bin manzon Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce ka gaya musu idan har kuna son Allah to ku bi ni. Allah ya ce manzon Allah ya gaya musu don me? Saboda akwai wasu mutane da suke da'awar su masoya Allah ne, suna da'awar su masu ƙaunar Allah ne. Sai Allah ya saukar da wannan aya ya jarrabe su, ya ce to in dai har ku masoya Allah ne to ku bi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka cikakken masoyin Allah shine mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Maza Allah ya karantar da wannan al'umma safe da yamma, dare da rana, a gida da waje, ba abin da manzon Allah ya bari sai da ya karantar. Da ya zo aikin hajjin bankwana, ya tafi da sahabbai daga Madina sama da mutum 100,000. Lokacin da manzon Allah zai tafi aikin hajjin bankwana, kamar yadda hadisi yake cikin Sahihu Muslim, hadisin Jabir, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shela aka yi, aka sanar cewa manzon Allah zai tafi, shela aka yi cewa manzon Allah zai tafi aikin haji.
Don haka sahabbai suka dinga shigowa garin Madina, sai da garin Madina ya cika tsaf, ya tumbatsa. Sannan manzon Allah ya fito, aka tafi da sahabbai, aka je garin Makka, aka je gurin aikin haji. Duk inda aka je ana yin aiki, sai manzon Allah ya ce wa sahabbai: "Khuzu anni manasikakum, ku koyi yadda ake aikin hajji a gurina. Khuzu anni manasikakum, ku koyi yadda ake aikin hajji a gurina." Da haka manzon Allah ya koya wa sahabbai yadda ake aikin hajji. Da aka je filin Arafa, ya tsaya a filin ya ce: "Waqaftu hahuna, na tsaya nan, wal Arafa kulluha mawqif." Filin Arafa gaba ɗaya gurin tsayuwa ne. Da aka je Muzdalifa, nan ma ya tsaya a daidai Mash'aril Haram. Manzo Allah ya ce: "To, na tsaya nan, amma duka filin Muzdalifa gurin tsayuwa ne, gurin kwana ne." Duk wannan manzo Allah yana koya wa sahabbansa. Idan ka da babin sallah, manzo Allah ya yi sallah, sahabbai sun gani, ya karantar da su. Imam Muslim ya rawaito wata rana manzon Allah ya zo zai yi sallah, sai ya hau kan mimbari, ya taka matakalan mimbari. Mimbarin manzon Allah yana da matakala guda uku. Manzon Allah ya taka ya hau matakalar, ya yi kabbara, sahabbai suke kabbara a bayan shi. Manzon Allah ya yi karatu, da ya yi ruku'u yana kan mimbari, sahabbai suka yi ruku'u. Da ya dago daga ruku'u, sai ya sabko daga mimbarin, ya yi da baya da baya, sai ya sujjada. Ya dago daga sujjada, ya yi tabi, ya dago, ya koma ya sake hawa mimbari. Da manzon Allah ya gama, sai ya juyo ya ce: "Ayyuhan nas, inna ma sana'tu hadha lita'allamu salati wa lita'tammu bi." Manzon Allah ya ce: "Ku sani ya ku mutane, na yi wannan dan me? Dan ku san yadda nake yin sallah, kuma dan ku yi koyi da ni." Shi sa manzon Allah ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Kenan manzon Allah ya koyar da yadda ake yi. Manzon Allah ya fita jihadi da karan kanshi. In ka karanta Suratu Ali Imran, za ga yadda Allah ya bayanin abin da ya shafi yaƙin Badar, abin da ya shafi yaƙin Uhud. In ka karanta Suratul Anfal, za ga Allah ya bayani da yadda manzon Allah ya fita da kanshi tare da sahabbai. Wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil-qital wallahu sami'un alim. Allah yake ka tuna lokacin da ka fita da sassafe daga gidanka, kana gwadawa sahabbanka wuraren da za su yi jihadi. Manzon Allah ya ce: "Wane tsaya nan, ko ku tsaya nan, ko ku tsaya nan." Bal ma manzon Allah ya nuna, ya ce da wane da wane za a kashe su a nan, wane za a kashe a nan. Duk manzon Allah ya fita wannan da karan kanshi. Me yasa manzon Allah yake wannan? Dan mu kokaya. Akwai ayyukan da manzon Allah yakan yi, amma in mun duba sai mu ga mu yake karantarwa. Manzon Allah yana yin istighfari a kullun da tuba, yana yin fiye da sau 70, a wata riwaya yana yin sau 100. Manzon Allah yana yi ne dan mu koya. Manzon Allah yana sallar dare har ƙafar shi tana kumbura. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana cewa: "Ya Rasulullah, ya kake haka? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah ya yafe maka dukkan komai, da haka ka huta mana." Sai manzo Allah ya ce: "Afala akunu abdan shakura? Ba zan zama bawa mai godiyar Allah ba, mai yawan godiyar Allah?" Ma'ana yana yi ne don ya karantar da mu. To haka manzon Allah ya rayu. Manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya cika wannan addini, sai da Allah ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Allah ya ce: "Yau na cika muku addininku, na kuma cika muku ni'imata gare ku, na yarda musulunci ya zama addini a gare ku." Komai ya cika. Manzon Allah ya bar al'umma alal mahajjatil bayda, lailiha kana hariha la yazigu anha illa halik. Manzon Allah ya bar wannan al'umma akan hanya faraqal faratas, ba wanda ke karkacewa ya bace sai wanda Allah ya halakar da shi. To wannan manzon Allah ya ba al'umma tana haɗi. To amma da yake Allah ya sanar da annabin shi cewa za a samu matsaloli a gaba, domin Allah yana sanar da manzon Allah abin da ya ga dama na gaibi. Alimul ghaibi wala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulih. Da haka manzon Allah, Allah yana sanar da shi abin da ya so na gaibi. Cikin abin da aka sanar da manzon Allah cewa al'umman nan za ta samu saɓani, za a samu saɓani cikin wannan al'umma, kamar yadda ya zo cikin hadisin Al-Irbad ibn Sariya, manzo Allah ya ce: "Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera." Wanda duk ya rayu a cikin ku zai ga saɓani mai yawa. To saboda wannan abin da manzon Allah, Allah ya sanar da shi, sai manzon Allah ya ta ba mu rigakafi, ya ta dora mu yadda za a yi in ka zo a irin wannan lokaci ko wannan zamani, ya ta ya za a yi ka tsira, ya za a yi ka samu tsira. Shine manzon Allah ya karantar da mu. In ka karanta hadisin da na ka mana, manzon Allah da sahabbai suka ce: "Yi mana wasiya."
Cikin wasiyar da manzon Allah ya musu ya ce wanda ya rayu cikin ku zai ga saɓani mai yawa, sai manzon Allah ya ce to ku riƙe sunnata da tafarkin kuma khalifofi na shiryayyu. Wannan saɓani da manzon Allah ya yi ishara zai samu, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari, hadisin Abdullahi bin Amr, hadisin da yawa daga cikin sahabban manzon Allah. Hadisin yana cikin Musnad, yana cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin littafan hadisi da dama. Duk manzon Allah ya ishara zuwa ga wannan. To wannan abin da manzon Allah ya ishara zuwa gare shi, al'umma ta gan shi. Domin zamanin Sayyidina Abubakar, fitinar da musulmai suka fara gamuwa da ita bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine sai wasu suka ce su sun yi ridda, sun bar addini. Suna ganin kamar tunda manzon Allah ya bar duniya addini ya ƙare. Sai suka ja baya. Sayyidina Abubakar ya tsaya tsayin daka tare da sahabban da suke tare da shi. Ya ce wanda suka ce ba za su ba da zakka ba sai sun bayar dole, domin zakka wajibi ce, farilla ne, Allah ya wajabta ta. Kuma yadda suke ba manzon Allah yanzu za su ba khalifan manzon Allah, tunda sayyidina Abubakar khalifa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sahabban manzon Allah suka goya masa baya gaba ɗaya, aka yaƙi waɗanda suka yi ridda, ko dai mutum ya da addini ko kuma a yaƙe shi. Da haka da zamanin sayyidina Abubakar sai ya kashe wannan fitinar. Sayyidina Umar ya zo ya karɓa, shi ma ya yi iyayen shi, ya daɗe domin ya yi wajen shekara 10 yana khalifa. Kuma dama shi mutum ne mai tsauri kan addinin Allah, baya bari a yi wasa da addini a gaban shi. Don haka ya tsaya tsayin daka, ya kare abubuwa na fitintunu suka yi sauƙi, ba a sami fitintunu na zo a gani ba. Haka nan sai jina Umar aka zo aka kashe shi, wanda da kashe shi ƙofar fitina ta buɗe, kamar yadda hadisin Huzaifatul Yamani ya gwada a cikin Sahihu Muslim cewa Sayyidina Umar shine ƙofa, idan an kashe shi to fitintunu za su shigo. Sayyidina Ali, Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo ya zama khalifa, shi ma ya tsiyaye iyayen shi, shi ma har ya zo ya gama, ƙarshe azzalimai suka kashe shi. Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda, shi ma ya zo ya karɓa, shi ma ya samu kan cikin wannan yanayi, ya iya abin da zai iya yi, shi ma daga baya Ibn Muljam ba khawarij ya zo ya kashe shi. To daga nan fitintunu suka ci gaba da fitowa. Mun samu khawarijawa, duk wanda ya karanta tarihi zai ga khawarijawa mutane masu tsauri akan addini kuma haɗe da jahilci. Sun kafirta sahabban manzon Allah ko sun kafirta wasu daga cikin sahabban manzon Allah, sun kuma yi faɗa da su, musamman Sayyidina Ali bin Abi Talib da jama'ar shi. Sannan sun zo sun lalata wasu abu na addini. Sayyidina Ali ya yi faɗa da su, ya yaƙe su, ya kuma ji daɗi wannan abin da ya domin manzon Allah ya nuna dama za a sami irin waɗannan. Khawarijawa su ne masu munanan aƙidu na takfiri, abin da ya shafi kafirta al'ummar musulmi, abin da ya shafi sakin kalmar kafirci ga wanda ya yi babban laifi da sauran abubuwansu. An zo an sami irin murji'a, an sami irin ƙadariya, an sami irin waɗannan jama'u da duk suka fito a wannan lokaci. To shi yasa sai manzon Allah a wancan hadisi ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera. Duk wanda ya rayu a cikin ku zai ga saɓani mai yawa. Wannan saɓani shine har yanzu muke ganin shi. Har yanzu zaka dinga ganin abubuwa daban-daban. Ka ji labarin mutanen da suke karanta Alƙur'ani, suna haddace shi amma ba sa sallah, kwata-kwata ba sa sallah. Kaga wannan irin sabanin da manzo Allah ya gwada mana za mu zo mu gani. Ko kaga wanda suke karanta Alƙur'ani suna haddace shi amma kuma suna musu da hadisan manzon Allah, sai su ce su Alƙur'ani kaɗai. To ina hadisan manzon Allah? Ce ba su yarda da su ba. To manzon Allah bai yi magana ba, manzon Allah bai yi aiki ba, manzon Allah bai rayu da sahabbai ba. Ina wannan ayyukan? Ina wannan bayani da Allah ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim? Mun saukan maka da Alqur'ani dan kai mutane bayanin abin da aka saukan musu. Ina bayanin da Allah ya ce manzon Allah zai yi? Mu mun san manzon Allah ya yi, domin Allah ya faɗa al-yawma akmaltu lakum dinakum, kuma Allah ya ce mu koyi da manzon Allah. To ina ayyukan shi? Sai waɗannan mutane su ce ai duk ƙarya ne, duk ƙarya ne. Idan ka ce Bukhari ƙarya ne, ko Muslim ƙarya ne, ko Sunan Abi Dawud ko Tirmidhi ƙarya ne, to kawo mana na gaskiyar, ka kawo mana wanda yake na gaskiyar, domin ba yadda za a yi manzon Allah ya rayu shekara 23 bayan annabci da manzanci, kuma a ce bai da magana, bai da aiki.
Shekara 20 da ce ga magana.
Shi bai fassara Alqur'ani ba, haka kurin ya karanta, sahabbai ja baki shiru. Ina yaya yake yin sallah?
Duk ba gani ba.
Duk ba a gani ba, duk ba a nakalto ba, ba zai yi ba. To in yayi yana ina?
Mu'amalarsa ta aure.
Manzo Allah yana da iyali, yana da 'ya'ya, bal ma har bayi ya samu ya 'yanta su, duk yayi mu'amala da su. To irin wannan sabanin da yau sai wani zo ce ta hadisai gaba ɗaya babu. To duk wannan hanya ce ta ɓata. Menene zai kuɓutar da mutum? Shine bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin duk saninka da Alqur'ani baka kai manzon Allah ba, duk saninka da Allah baka kai manzon Allah ba. Manzon Allah ya ce inni la akhshakum wa atqakum lillahi. Manzon Allah ya ce na fi ku tsoron Allah. In ka karanta dalilin wannan hadisi a cikin Sahihi Muslim, za ga abu ne mai ban sha'awa. Wasu sahabbai ne guda uku suka je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce wa matan manzon Allah, ya manzon Allah yake ibada? Suna so su kwaikwayi yadda manzon Allah yake ibada, suna nufin ibada ta cikin gida. Sai matan manzon Allah suka ce manzon Allah yana tashi da daddare yi sallah, sallar dare, kuma yana yin bacci. Domin abin da yake sunna ba a raye dare tun daga farkon shi har ƙarshen shi. A'a, ana raye ko farkon dare ko ƙarshen dare ko tsakiyar dare. Allah ya ce wa minal layl, daga wani ɓangare na dare, fatahajjad bihi nafilatan laka. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Da haka sunna ta manzon Allah shine ka raya wani yanki na dare, ko ƙarshen dare wanda shi yafi falala, ko farkon dare, ko tsakiyar dare, gwargwadon abin da zaka iya. Sai suka ce, sai matan manzon Allah suka ce to manzon Allah ya namu awwalal layl wa yaqumu akhirahu, yana bacci farkon dare, ƙarshen dare ya tashi ibada. Suka ce to ya azumi na nafila? Suka ce manzon Allah yana yin azumi kuma wata rana yana hutawa. Suka ce to yaya iyali? Suka ce mu ɗin nan iyalin manzon Allah ne, manzon Allah ya yi aure. Sai waɗannan sahabbai sai suka kalli wannan ibada, sai suka ce to aina nahnu min rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ina mu ina manzon Allah? Shi bawa ne, ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar.
Allah ya gafarta.
Shi bai da laifi, Allah ya yafe masa komai. Da haka fa ka'annahum taqalluha, kamar sun kalli ibadan manzon Allah sai suka ga ai shi manzon Allah yana hutawa ne saboda bai da matsala. Fahimtar su kenan. Sai ɗaya ce amma ana fa aqumul layl wala anam. Ɗaya ce shi zai ta sallah ba bacci, ba bacci.
Duk dare.
Duk dare in ya dinga sallah sai gari ya waye. Ɗayan ya ce shi kuma azumi ba kama hannun yaro, ba ran da zai huta.
Kullum
Ɗayan kuma ya mai ɗungurungum ya ce shi ba zai ma yi aure ba.
sai ibada.
Kun ga a nan fahimtar su shine su ɗara abin da manzon Allah yi, amma da kyakkyawan fahimta, da kyakkyawan niyya. Ba sun yi ba ne wai dan suna ganin cewa shine daidai na manzon Allah ba daidai ba ne, a'a, su suna ganin su ƙara akan yadda manzon Allah yake yi.
Tunda shi ya samu da gafara.
Tunda shi ya samu gafara to su su ƙara.
Dan neman gafara.
Eh, sai manzon Allah da ya dace aka gaya mai ga abin da suka tambaya, ga abin da aka gaya musu, ga abin da suka ce. Sai manzon Allah ya shigo sai ya huɗu ba. Sai ce me ya samu wasu mutane suna cewa kaza da kaza? Manzon Allah ya ce ni ina sallar dare kuma ina bacci, ina azumi kuma ina hutawa, kuma ina da aure, gashi nan duk iyalina. Faman ragiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda baya kwaɗayin tafarki na baya tare da ni. Sai manzon Allah ya gwada musu ashe cikakken ibada ita ce wadda manzon Allah yake yi. To a cikin hadisi yake cewa inni la atqakum wa akhshakum lillah. Ni na bi ku kiyaye dokokin Allah, ni na bi ku tsoron Allah. Shi yasa in kana so ka zama cikakken mai ibada, wali na ƙarshe cikin waliyan Allah, ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Malamai na cewa mafi girman waliyai a cikin wannan al'umma, annabawa duka waliyan Allah ne, amma an ka cire annaba da manzanni, mafi girman waliyai sayyidina Abubakar, sai Umar, sai Usman, sai Sayyidina Ali, ga al'ashara al-mubashsharuna bil janna, goman da aka yi musu bishara da aljanna. To duka waɗannan kuma in ka biyo zaka tafarkin manzon Allah suka bi, kuma shi ya fitar da su daga wannan saɓani. ‘Yan uwa, yayin da muke magana akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, bari in gaya muku wani abin da wasu sun sani. Babu wani annabi da Allah ya aiko cikin annabawa kaf da Allah ya tsare maganganun shi da ayyukan shi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan littafai da muke gani na hadisi, In kana karatu kaga yadda aka yi hidima da yadda aka tattara hadisi da yadda aka sha wahala wajen ba sunna kariya, kai ka san Allah yana son wannan al'umma kuma ya baiwa sunnan manzon Allah kariya. Kada mu ɗauka wai cewa Bukhari da muke gani ko Muslim ko Abu Dawud, kurin Imamul Bukhari cin abinci yayi ya sami gindin bishiya ya ɗau alƙalami ya dinga rubuta abin da ya gana, ba haka ba ne. In ka karanta rayuwar shi, karatu yayi, sai ya je gurin malami ya gurfana, ya ce ga yamin abin da ka ji daga malaminka, shi kuma ya ji daga malaminsa, shi kuma ya ji daga malamin shi, har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zai zo gurin almajiran Imamu Malik, Abdullahi ibn Maslama al-Qanabi, Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi da sauran waɗannan almajirai na Imamu Malik wanda su malaman Imamu Bukhari ne. Zai yi karatu gurinsu, su ce masa mun ji a gurin malaminmu Maliku, shi kuma Imam Malik ya ji a gurin malamin shi wani, shi kuma malamin shi ya ji a gurin tabi'i, shi kuma tabi'i ya ji a gurin sahabi, sahabi ya ce manzon Allah ya ce kaza. Bukhari haka ya kewaya, ya bi malamai irin waɗannan da ya yi karatu a gurinsu sama da malami 1000, kuma ya yi tafiya ƙasashe, ya shiga tun daga ƙasarsu da ya tashi, ya shiga ƙasashe daban-daban don jin hadisan manzon Allah. Bayan ya yi wannan karatu, ya haddace, ya tumbatsa, ya yi ilimi, Allah ya ba shi kwanya ƙwaƙwalwa ta haddace hadisan manzon Allah da kiyayewa. Don waɗannan malamai da muke gani, waɗannan malamai da muke gani, Allah ya samar da su ne don ya kare addininsa da su. Kai da ka ji tarihin wani malami ka san wannan daga Allah ne. Yanzu ka kalli Imamul Bukhari da muke magana, garin Bagadaza ya shiga. Da ya shiga garin Bagadaza, sai wasu daga cikin mutanen Bagadaza sai suka ce za mu gwada shi. Ba ana cewa shine Imamul Muhaddisi na ba, za mu gwada mu gani. Shin yana da ilimin hadisin, ya haddace hadisan, yana kiyaye riwaya ko baya kiyayewa? Su 10 ne sai suka samu hadisai, kowanne cikin su ya haddace hadisi 10. Kuma kowanne hadisi cikin 10 nan ba daidai suka haddace shi ba. A ɗauko sanadin wancan hadisi a haɗa da wannan matani, a ɗauko matanin wannan hadisi a haɗa da wancan sanadi, saboda su gwada Imamul Bukhari. Lokacin da Imamul Bukhari ya zo Bagadaza yana darasi, da ya yi karatu ya gama, sai ɗaya ɗaga hannu daga cikinsu, sai ya ce masa ina da tambaya. Sai ya karanto hadisi irin ɗaya daga cikin hadisan da ya haddace, ya ce manzan Allah ya daga wane daga wane daga wane manzan Allah ya ce kaza. Sai Imam Bukhari ya ce ban san wannan hadisi ba. Sai ya karanto na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, har guda 10 da ya haddace duka Imam Bukhari yana cewa bai sani ba. Da haka sai mutumin ya zauna, sai mutane ke mamaki, malami kamar wannan da duk sunan shi ya cika duniya, kuma a karanta hadisai 10 duk ba wanda ya sani ko ɗaya. Sai na biyu ya ɗaga hannu, shi ma sai ka hadisai guda 10 da a jirkice. Imam Bukhari yana cewa bai sani ba. Sai na uku, sai na huɗu, har ɗaya na 10. Kun ga sun karanta mai hadisi 100 kuma duk a jirkice. Sai Imam Bukhari da suka gama ya ji sun yi shiru ba wani mai tambayar. Sai ya ce ina mai tambaya na farko? Ya ce gani. Ya ce hadisin ka da ka karanto ka ce kaza. Sai ya maimaita abin da ya faɗa, ya maimaita kuskuren da ya karanto. Sai ya ce ba haka yake ba, ga yadda hadisin yake. Hadisin wancan na uku ko na huɗu da ya karanto shine matanin hadisin shi yake haɗe da wannan sanadi, kai kuma sanadinka yana haɗe da wancan matanin. Sai da ya ba hadisan nan guda 100 kaf ya mayar da su yadda suke, kuma kowane ɗaya in ya zo sai ya karanta kuskuren da aka gaya mai. Ka duba sau ɗaya aka karanta mai fa, hadisai 100 sau ɗaya aka karanta mai, kuma ba wai matanin hadisin ba, har da mazajen hadisin, wane daga wane daga wane, kuma ya haddace kuskuren, kuma ya gaya musu abin da yake daidai. Kuma dama an gidan a gwada shi. To in ba Allah ne ya hore wannan kwakwalwar ba, kai ka san ba da za a iya wannan aikin. Wannan kaɗan ne daga cikin misalai. Misalai suna nan da yawa na malaman hadisi da za ka fahimci cewa Allah ya samar da su don ya kare wannan addini. To da haka da wannan tsari Imamul Bukhari ya zo ya rubuta littafin shi Sahihul Bukhari, ya yi shi a bisa cika ka'idoji, kuma malaman zamanin shi suka karanta suka yaba masa. Amma wanda suke malamansa ne irin su Ali bin Abdullahi al-Madini, irin su Abu Zur'at ar-Razi da sauran manya-manyan malamai suka karanta kuma suka yaba masa. To haka almajirinsa Muslim ya zo ya nashi, haka Imamu Ahmad ya zo ya nashi. To da haka Allah ya kare mana wannan addini. Ya yi karatu Ya fahimci ina addini ya sa gaba. Amma kariya, manzon Allah ya baiwa al'ummarsa wannan kariya, shine riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka duk wanda yake son tsira a wannan rayuwa, to in ya tashi tambaya ce mai manzon Allah yi, ya manzon Allah yi, mai manzon Allah ya ce. Wannan da shine zai bashi zai samu kariya, kuma shine abin da duka malamai suka gina a addinin su akai. In ka ɗauki littafan da muke karanta na fiqh, tun da kan abin da ya shafi Izziya da Risala da sauran wannan littafai na fiqh, duk ana gina su ne akan doron abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kana ƙara karatu, kana ƙara fahimtar haka. In ka karanta waɗannan, daga lokacin da ka fara shiga irin fiqhul muqaran, littafan fiqh da suke kama maganganun malamai tare da dalilai, duk za ga waɗannan abubuwa. In ka ɗauki Almughni, ka ɗauki Bidayatul Mujtahid ta Ibn Rushd, za ga zai kama ganin Imamu Malik ya ce ga dalilin shi, ya kama ganin Imamu Shafi'i ya ce ga dalilin shi, ya kama ganin Abu Hanifa ya ce ga dalilin shi. Ƙarshe in yana da tarjihi, abin da zai rinjaye ya rinjayar, wani sa'in kuma ya bar shi a haka, kai mai karatu ka iya cimma ga abin da ake so a kai. Da haka komai an riga an yi wa wannan addini hidima, ba abin da ya dace da mu illa neman ilimi da karatu, kuma karatu ingantacce. Karatu ingantacce shine qala Allahu qala rasuluhu. Al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu, laysa bitamwih. Mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'yi faqih. Wani abin sha'awa, wani abin sha'awa, manya-manyan malaman da duk duniya ake koyi da su, manya-manya ko ina, guda huɗu ne: Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i. Ba wai su kaɗai ba ne malamai manya-manya ba jami'a, amma waɗannan guda hudun su Allah ya ɗaukaka ko ina a duniya. In dai da musulmi, sai ka samu akwai mabiyin waɗannan ɗaya daga cikin waɗannan malaman. To wani abin sha'awa, dukansu su hudun ba wanda bai yi wasiya da riƙe sunna ba. Qala Abu Hanifa al-imamu: la yanbaghi liman lahu islamu akhdhun bi aqwaliya hatta tu'rada ala al-kitabi wal hadith al-murtada. Imam Abu Hanifa kenan ya ce bai dace ga musulmi ba yayi riko da magana ta sai ya bijirar da ita akan Alqur'ani da sunnan manzon Allah. Wa Malikun Imamu daril hijrati qala wa qad ashara nahwa al-hujrati: kullu kalamin minhu zu qabuli wa minhu mardudin siwar rasuli. Imam Malik, Imamu daril hijra, ya nuna kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kullu kalamin zu qabuli, duk wata magana akwai ta karɓa, akwai ta mayarwa, sai dai maganar ma'abocin wannan kabari sallallahu alaihi wasallam. Kaga Imam Malik ya barantar da kanshi. Da haka in ka zo ka kankame wa wani abin da ba daidai ba, ka ce kai Imam Malik ne ya dora ka, in an je lahira ba shi ba kai. Shi ya gaya maka cewa magana kowa akwai ta ɗauka, akwai ta bari. Wa Shafi'i qala: in ra'aytumu qawli mukhalifan lima rawaytumu min alhadisi fadribu bihi aljidara bi qawli al mukhalif al akhbara. Imam Shafi'i ya ce in kun ga magana ta, in ji Imam Shafi'i, ba shi kenan dan asali, ya ce in kun ji magana ta ta saba wa abin da kuka rawaito na hadisan manzon Allah, ko wurgar da magana ta can jikin bango, ko wurgar da ita, ku ɗau maganar manzon Allah. Wa Ahmad qala lahum: la taktubu ma qultuhu bal aslu dhalik fatlubu. Imam Ahmad shi kuma ya ce wa almajiransa, kada ku dinga rubuta abin da nake faɗa, ku nemi tushe da asali da dalili, ni nan za ku je ku ɗauko. Fanzur ma qala fil hudatul arba'a, ka kalli abin da waɗannan malamai huɗu suka faɗa. Wa amal bihi fa inna fihi manfa'a, kai aiki zaka samu amfani a ciki. Liqamiha li kulli zu ta'assubi wal munsifuna yaqtaduna bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan ya nuna mana malamai na shari'a suna jan mutane ne zuwa ga abin da manzon Allah ya zo da shi. Mu bi sunnan manzon Allah, mu koyi littafin Allah, mu karanta Alqur'ani, mu karanta hadisan manzon Allah, sai mu yi addini kamar yadda Allah yake so. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa bihadha alqadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
Na ga zuciyar kowa da fiskokin kowa suna fari, suna jin daɗi, ba don komai ba saboda mene? Sun ji waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me matsayinsa gurin Allah, Menene ayyukansa? Me matsayinsa gurin sahabbai? Me matsayinsa gurin tabi'ai? Me matsayinsa gurin wannan Imamu arba'a, manyan malaman nan guda huɗu? Mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai girman matsayi a gurinsu, wanda kowanne a cikinsu ya rayu ne idan ya raya sunan annabi, kuma sannan ya mutu ne akan raya sunan annabi. Saboda haka wannan tafarki muke so mu bi. Shi saka shi wannan mai gida Abubakar Sadiq ɗan gaske ya kira waɗannan bujiman malama su zo su gaya mana annabi, su gaya mana hanyoyin da za mu dace da sunnar annabi, sannan mu bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kai mu hanyar da za mu tsira zuwa gidan aljanna. Shi wannan da ya saka wannan lacca, muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah Ubangiji ya kai lada mizani.
Me muke zauna a duniya? Me abin daɗi a duniyan nan? Me za mu faɗa a Allah subhanahu wa ta'ala? Soja da rutuba ta soja har ya kai lieutenant, amma ya kwaman ya zagi, ya ɗura manzon Allah ashar, yana gidan soja. Fasto, babban fasto, ya zazzagi manzo sallallahu alaihi wasallam. Wai ƙasar akwai tsofin janarorin soja musulmi, akwai shugabannin ƙasa su Babangida, su Abdulsalami, duk suna nan cikinmu. Akwai manya-manyan sojoji, duk suna cikinmu. Akwai manya-manyan 'yan siyasa, akwai ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro, akwai NSA, akwai daraktoci na DSS. Kuma ba ku kama shi da sunan addini ba, ku kama shi da sunan sun karya constitution, in kuna tsoron a ce ku musulmi ne ma.